Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma, mune muku fatan alkhairi, mune muku barka da shigowa wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, wata na Alƙur'ani, wata na ibada, wata na ƙara ayyuka kamar yadda aka saba. Masu taimako a cikin wannan wata, Allah ya taimake su, masu abin bayarwa Allah ya ƙara musu, wanda ba su da shi Allah ya ba su. Muna ci gaba da kawo muku bayanai na musamman dangane da fa'ida da ke cikin burjai na kowane ɗan adam da Allah ya mana guda 12, inda a shirinmu na farko a cikin wannan wata malam ya mana bayani akan burjin aƙarabu, yadda ƙaddarar rayuwar shi take, abubuwan da zai kiyaye, har ma malam ya yi mana togaciya da shawarwari ga masu shi wannan burji na aƙarabu. To a yau kuma cikin yardar Ubangiji za mu tafi kai tsaye cikin burji na biyu a cikin burjan da muka zayyano, wato muna da tambaya ne ko kuma muna neman ƙarin haske akan rayuwar burjin Himlu, yadda ƙaddararsa za ta kasance da irin abubuwan da masu wa'innan burji na Himlu za su kiyaye. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الحمد لله. Kamar yadda muka faɗa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, za mu ta kawo muku wannan sabon karatu wanda yake tun da muke karatu a cikin wannan gidan TV namu na YouTube channel mai albarka da ma TikTok da sauran shafukanmu, ba mu taɓa kawo irin wannan karatun ba, sai dai makamantansa. Saboda a kullum burinmu mu fito muku da abubuwa wanda suke sababbi wanda za ku fa'idantu, a ƙaru, a kuma mana addu'a. To alhamdulillah, wannan shekara, kamar yadda mai gabatarwa ya jawabi, Allah ya saka masa da alkhairi. A bidiyonmu na farko da muyi na Ramadana, bidiyonmu na farko mun yi akan masu burjin aƙarabu ne da abubuwan da su ƙunsa a cikin wannan 2026 zuwa 2027, da irin ɗaukaka da alheri da ƙalubale da duk abin da ya ƙunshi rayuwarsu maza da mata. To yanzu kuma za mu shiga na masu burjin Himlu maza da mata. To akwai wani abu da muka mance ga masu burjin aƙarabu in sun saurare mu a baya, ko kuma in yanzu aƙarabu za su saurare mu su koma saurari ɗayan, to su kiyaye sirrin su akan al'amuransu na ci gaba. Lallai mun mance, kamar mun mance a wancan karon ba mu faɗa ba. To masu burjin Himlu, ƙaddaranku ta ɗaya, gidan rayuwanku, mazanku da matanku. To gidan rayuwanku, mazanku da matanku, lallai wannan shekara masu burjin Himlu mazanku da matanku za ku samu damammaki da alkhairai, musamman mata. Za ku samu damammaki da alkhairai musamman matanku, har mazan, duk da dai Himlu maza muna da kala uku ne, mata ma muna da kala uku. Amma a jam'insu gabaki ɗaya mata za su fi samun damammaki. Sannan kuma masu wannan burji na Himlu su ma bana wasu za su fuskanci ɗan asarori ko riƙewan basussuka ko a rirriƙe musu ko kuma su rirriƙe na jama'a. Amma kuma za a samu rayuwa mai albarka. Sannan kuma masu wannan burji na Himlu, A gidan rayuwar nasu lallai za su fita daga cikin yayewan damuwa insha Allah. Sannan gidan dukiyansu, a gidan rayuwar nasu suna kan burjin Himlu ne. To a gidan dukiyansu suna kan burjin Sauru mai ɗauke da tauraron Zaharata. Abin da ya sa muka ɗauko Aƙarabu sai mu ɗauko Himlu, dukkansu tauraron Murik ne take ta haife su, dukkansu uwansu ɗaya. To za mu rinƙa ɗauko burjai masu uwa ɗaya muna jawabi a kansu. Burjai masu uwa ɗaya sai mu ce Himlu Aƙarabu, Sauru a Mizanu misali. Wanda kuma suke ba a ware suke, irin su a burjin a wannan burji Surɗanu da bai da ɗan uwa, ka ga nashi kaɗai za a kawo. To alhamdulillah, idan muka tafi gidan dukiyansu, su masu wannan burji na Aƙarabu, ai burji na Himlu, suna kan burjin Sauru. To lallai bana za su samu alkhairi na kuɗi, musamman ɓangaren da ya danganci gwamnati zuwa siyasa. Wasu kuma tsiraru za su samu a kasuwancinsu ko sana'ar hannunsu, amma damammaki za su zo musu a gwamnati da siyasa. Sannan idan mata kuma Allah zai azurta su, duk wanda a da suka fuskanci talauci ko kuma wannan shekaran Allah ya kafa musu arzikinsu, to za ta dawwama tutur, ba za su taɓa yin baya ba. To idan mun tafi a gidan ‘yan uwansu, suna kan burjin Jauza'a. To lallai su yawaita su kula da yawan zama a jama'a ko yawan fusata da saurin fushi. Idan ba haka ba za su iya yin nadama a kan al'amuransu ko zamantakewansu da iyalinsu. Sannan kuma lallai za su dinga samun matsaloli da ‘yan uwansu. Kuma idan sun tunkari abu, lallai su sa addu'a, a wannan shekaran za su samu nasarori da damammaki. To sai mu tafi kuma gidan iyayensu, lallai shi ma shi ne suna kan burjin Sulɗanu. Lallai a wannan shekara za su samu damammaki da alkhairai ta hanyar wasu manya nasu wanda suke na gaba da su, lallai a wajen aiki ko a wajen kasuwanci ko a cikin gidansu ko kuma yanda Allah ya so a dai wajen manyan mutane. Sannan kuma idan mu tafi wato gidan wannan gidan iyayensu, wannan kuma gidan wato gidan kansu kenan, wato gidan haihuwansu kenan. Idan mu tafi gidan haihuwansu, lallai su ma muna musu bishara, wanda Allah ya sa suke da rabo za su samu rabon haihuwa a wannan shekaran ko kuma matan su ɗau ciki. Idan kuma mata ne, wasu za su iya samun juna biyu ko kuma haihuwa da kuma samun zuriya masu albarka, zuriyan da za a yi alfahari da su, zuriyan da za su amfani iyayen da al'umma gabaki ɗaya. Sannan kuma za su riski farin ciki mai ƙarfin gaske, wanda farin cikin nan Allah kaɗai ya san irin farin cikin da zai riske su a wasu lokuta, matakansu na gidan ‘ya'ya kenan a wannan shekara. Kuma suna kan burjin Usudu kenan. To sai gidan matsala, gidan laluransu ko ciwonsu, suna kan burjin Sumbula. Shi kuma za su fuskanci matsaloli da damuwowi kuma da wasu ɗan rashin lafiya, wanda yana da kyau su kula da sadakoki da kuma kulawa da yanayin abinci.
Wanda zai gina musu jiki da kuma kulawa da duk abin da zai kawo musu damuwa a zuciyarsu wajen ɗaukan fushi, riƙe abu a zuciya da sauransu. To, sai gidan aurensu, su ma a wannan shekaran wasu da yawa za su samu damar yin aure, su ma mazansu da matansu. Sai dai muna kira a nan kar zafin son auren ya sa a je a yi rububin nema ba a bincika ba. Za ku iya mana magana mu bincika muku wane kalan aure ne za ku yi ko in ƙarin za ku yi, sabida a saita ku akan irin macen da ta dace ko a saita ki akan namijin da ya dace. To, sai sannan kuma lallai za su yawaita baƙi a wannan gida bigire, sai kuma za su yawaita yawan mura. Cuta ta sanyi za ta dinga motsa musu da kuma mura. Sannan kuma za su yi hulɗa da manya-manyan mutane, kuma baƙi za su yi ta zuwa musu ta nesa ta inda ba sa tsammani, kuma da yawansu za su fita daga cikin damuwa zuwa waraka. To, sai kuma da yawansu za su yawaita ‘yan mata kyawawa. Allah zai haɗa su da kyawawan ‘yan mata, su kuma matansu Allah zai haɗa su da kyawawan samari. Sai dai al'amurka da dama idan ba su jajirce ba zai dinga musu wahalan cimma buri. To, sai gidan wato mutuwansu, shi wancan gidan bakwai suna kan burjin mizanu, to sai gidan takwas, gidan mutuwansu ko gidan in ce maƙiyansu, suna kan burjin aƙarabu. Ga shi dai tsakaninsu da aƙarabu uwa ɗaya uba ɗaya ta haife su, amma kuma gidan maƙiyansu ne. Kuma mafi kyawun aure a gare su ita ce wanda ta musu tafiyan bakwai burjin mizanu a ɓangare. To, duk da dai ba wannan tafiye-tafiyen muke ba yau, shi kuma in mun samu dama za mu kawo shi daga baya. Akwai tafiya ta burji, wannan ƙaddarar rayuwarsu ne na 2026 zuwa 2027. To a gidan wannan gida na maƙiya nasu, lallai za su fuskanci barazanar maƙiya, wanda lallai ana so su dage da ibtali da dafa'i da addu'a. To sai gidan tafiye-tafiyensu, sannan kuma su dinga kwanciya da wuri saboda gujewa makara. Yawwa, to sai gidan tafiye-tafiyensu, wato suna kan burjin nan na tara, burjin ƙausu. To lallai a wannan shekara za su yi ta haɗuwa da masoyansu wanda ba su yi tsammani ba, kuma tafiya zai ta taso musu babu zato babu tsammani. Sannan kuma su kula, za su yi ta haɗuwa da ‘yan damfara a al'amurkansu na yau da kullum, sai su yi kaffa-kaffa. To, sai kuma batu na gidan tafiye-tafiyen nasu dai har yau, lallai za su dinga samun saƙonni daga wasu wurare wanda ba su yi zato ba. To sai kuma gidan ɗaukakansu, gidan wato suna kan burjin wato jadayu. To, duk himlin da yake son zunzurutun ɗaukaka, ko da ba a zauna lafiya da matan ba, in dai da musharaka da jalabi, to lallai ya auri jadayu, ko da mulki yake nema, insha Allahu zai wahala bai samu ba. Ko kuma sanuwa a duniya. To, a wannan gida za su yi harkoki da manya-manyan masu kuɗi, za su samu damammaki, alkhairai zai zo musu mai girma daban-daban a wannan shekara, musamman mata. Kuma wanda ya fi ka addu'a Sai ya fi ka samu. To, sai gidansu na 11, suna kan burjin Dallubu. To, a wannan mataki su ma irin ‘yan uwansu ne Aƙarabu, za su yi ta yawaita neman damammaki na ƙarin ilimi wasu daga ciki, wasu kuma damammaki na ƙirƙiran kasuwanci, wasu kuma daga ciki damammaki na neman ayyuka. Sannan kuma da yawa wasu daga ciki za su yi ta burace-burace ko su yi ta canza muhallai ko su yi gine-gine ko su sai ‘yan fulotai ko kuma su yi ma gidaje kwaskwarima. Sannan kuma a wannan matakin duk a cikin shekarar nan za a kai matakin da za su ce sabga ta tsaya musu cif, ta kame kam. To wannan akwai zobe na wannan burji naku da muke na wannan shekara da na kadimi da kuma na Ismul Azam da kuma sabulun wankin taurari da sauran abubuwa na wankin taurari wanda insha Allahu za ku iya tuntuɓar mu don mu ba ku mafita a kai tun kafin lokacin ya zo. In kuma kun riske lokacin tun yanzu, shi kenan. Sabida wannan karatun tun sabon shekara, tun Januwari ya kamata mu yi shi, Allah bai nufa ba, da muka ga mun lokaci ya fara tafiya, sai mu ce to bara mu sa shi a tsaraban watan Ramadana. To sai kuma gidan ku na 12, gidan burjin ku na, kuna kan burjin Hutu kenan. Shi kuma lallai ku fa maƙiya za ku yi ta fama da su, amma kuma ba za su taɓa galaba a kanku ba. Allah zai ɗora ku a kan maƙiyanku. Wannan shi ne abubuwan da suke tafiya, ko mu ce kaɗan daga cikin abubuwan da yake cikin ƙaddaran ku maza da mata kenan na wannan shekara ta 2026 zuwa 2027. Insha Allah.
Alhamdulillahi, Malam, sannu da ƙoƙari. Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi ibadu. Duk da lokaci na kusan buɗe baki ya kawo, amma dai cikin ɗan mintuna 1 zuwa 2, Malam, akwai tambaya ta fassarar mafarki wadda take cewa kuma yake cewa don Allah malam, yana yawan yin mafarkin ya ga gangar jiki amma babu kai. Eh, shi wannan mai tambaya.
To, shi mafarkin gangan jiki babu kai, duk wanda ya yi shi to a wannan shekara lallai ya maza ya ci gaba da addu'a, dafa'i, jalabi, addu'a, saukan Alƙur'ani, saboda wannan shekaran zai iya samun mummunan asara. To sai ya maza ya tara da addu'a, karaya ce ta arziki. Sai a tara da addu'a. In kuma aure ne aka yi ne, sai a maza a ƙaro aure. Idan kuma an saka ne, a maza a dawo da ita. Yawwa, da dai makamancin haka. In kuma sana'a a bari ko an canza garin, a maza a dawo. Komai na iya faruwa. Wannan shi ne a taƙaice.
To har ila yau dai malam, cikin 'yan sakanni akwai fa'ida da ka saba bayarwa. Yau kuma da wace tsaraba ka zo masu kallon?
To, fa'idan mu ta yau, akwai masu fama da matsala ta, wato wannan matsala ta ulcer a cikin wannan wata mai albarka, duk da dai mun ba da wata fa'ida a baya. To za mu ba da fa'idan ulcer, za kuma mu ba da jalabi guda ɗaya. Amma ku sani cewa ba ma ba da laƙani kyauta, yawwa, ana ajiye mana sadaka. Ba kuma neman kuɗi muke ba, yawwa, shi ne ƙa'idan mu ba da taimakon mu gaskiya. Yawwa, shi ne ƙa'idan dokan ba da taimakon mu, sai da sadaka. Ko bincike ka biyo zan maka, ana ajiye mun ƙa'ida ta sadaka. Domin shi rashin sadaka a al'amuran taimako yana zama maka matsala kai da kake badawa. Ba gwaninta ba ne ka ba da taimako ko ka yi aiki na taimako babu sadaka. Wannan kai kanka kake ma illa. To kaga kuma ba za mu so a ce fa'idantarwan da muke muku An kai bigiren da za mu kasa ba. To alhamdulillah, shi ulcer, wanda suke fama da ulcer, za ku iya samun ‘'ya'yan bagaruwa, garinsa, sai ku dinga lakuta kuna sha da zuma. Ko ku cakuɗa shi da zuma ku dinga lakuta kuna sha. In Allah ya yarda, kuma mun ba da fa'idansa a baya, wanda muce a samu kankana a burge ta da ‘'ya'yanta, a zuba Peak milk, a haɗa da Maltina a dinga sha. Dukka maganin ulcer ne garanti. In kuma namu kuke so wanda muka yi na kamfaninmu, to muna nan da magungunanta da muka fitar sabon samfur insha Allah. Sannan kuma ɓangare na jalabi da muka faɗa, shi kuma abin da za ku dinga yi na jalabi a wannan shekara, ko in ce a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka, wanda za a samu alkhairai a ciki, za ka iya rubuta Ar-Rahmanu. Idan ka rubuta Ar-Rahmanu, wannan mimun ɗin sai ka rubuta Almalu a ciki, sai ka ɗaura a carbinka, ka dinga wuridin Ar-Rahmanu, Ar-Rahmanu Rahim 1111 har tsawon watan ya ƙare, ko kuma ka dinga rubutawa kana sha insha Allahu. Idan kuma kana yin da babu yanda za a yi kala, babu yanda za a yi ka rubutu, to ka dinga rubuta, ka dinga wuridinta Ar-Rahmanu Rahim insha Allahu wannan adadi. Kuma sadakan da za a sa mana, ga nambobi nan na Opay, ga su nan a gabanku, insha Allahu za ku iya sa mana sadaka ta Opay. Wannan sirri in dai ka yi shi a wannan wata, in Allah ya yarda ba za ka rasa yadda za ka yi ɓangaren harkokin kuɗi. Za ku iya sa mana sadaka ta lambobinmu na Opay, wanda za su sa sefa, ga namban mu nan mai 08038816085, za ku sa ta sefa ko ku cire ziron farko ku sa shi a sefa. Assalamu alaikum.
To, ta haddisin bi ni'matillahi shukran, da fatan za a sha ruwa lafiya. Mu ne muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.